Dan wa'ancan yan uwanmu ne. Dan ɗazu akwai gidan kafiri da na shiga, wani yana magana yana cewa akwai wanda suna sallah ma a cikin wanda suka yi kisan, suka kashe wannan Fulanin. To kaga kenan ma magana a ce wai ba musulmi bane ko arna ne, ƙarya ne. Kaga tunda akwai musulman mu yawa, akwai Hausawan ma da sun ga Fulanin ne yan ta'adda suka bada goyon baya aka yi wannan abun, aka yi wannan aikin, dan jihadi suka yi. Yawa, dan jihadi suka yi. Mugun iri ne aka rage mana. Kuma ba mu san inda za su taho ba da aka yi smuggling ɗinsu a cikin motar Dangoten nan. Mai yiwuwa za a zo a kasu nan ƙasar Hausa ne su ci gaba da kisan al'umma. To kuma Allah ya daƙile mana su. To duk wani Bahaushe ya kamata ya buɗe kanshi, ya buɗe kwakwalwar shi. Kar a zo a yaudare ka. Yau shekara 10 ana kashe al'umman mu a ƙasar Hausa, Sokoto, Katsina, ina ne, ana sata. A cikin azumin nan ba su daina ba. Sai yanzu za a zo a yi ma rainin hankali wai a ce wai an kashe Hausawa da Fulani, ko a zo a ce an kashe Hausawa. Ina wa'annan al'ummar suke? Yau shekara 10 ana kashe Hausawa, ba wanda ya taɓa fitowa ya ce jama'a, abin nan cin mutuncin nan da ake wa Hausawa, an watsa su, an kore su daga ƙauyukansu. Wa'annan 'yan ta'addan ya kamata a taka musu birki. Daga malaman Fulani, shugabannin Fulani, sai dai su fito ma su ce wa'annan ai zalunta su aka yi, mazlumin ne, kamar wanda ɗan tsinanniyancin yake faɗa. Allah ya kwashe mai albarka, Asadul Fitina. Wancan na Kaduna shi ma ɗayan wa Ibrahim Kaduna, shi ma ya fito yana wani maganganu a kai, ai wa'annan an ci zarafin al'umman Arewa, an tsinannu, malaman ƙarshen zamani. Yau shi ya fito yake cewa a ba Bello Turji gadin jeji. To kun ga kenan maganar ma su ce Hausawa ne mutanen da suke goyon bayan 'yan ta'adda, rainin wayo ne. Dan ni wani lokacin wani abin ina ganin a'a, shi wai me suka mai da Bahaushen nan har suke fitowa suke irin wannan maganganun? Ba wai ma ya wuce rainin wayo, sun mai da shi mahaukaci, sun mai da malam Bahaushe mahaukaci ne. Har ka fito kana ana kashe ni shekara da shekaru, yanzu an kashe kabila ka, har ka fito kana so akwai abin da zaka gaya min ka wanke min kwakwalwa har in yadda da maganar ka? Ina kake lokacin da ake kashe ni? Ina kake lokacin da ake uwa ta fyaɗe? Ina kake lokacin da ake wa mata ta fyaɗe? Ina kake lokacin da aka yanka ɗana? Ina kake lokacin da aka sa na sayar da gona, na sayar da komai nawa, na je na kai wa ɗan ta'adda kuɗin? Wanda malami ne zai fito a masallaci yake magana wai da aku bar ɗan uwanku, gwara ku tattara kuɗin nan ku je ku kai wa ɗan ta'adda. Maimakon ya karfafe ka ya ce ka sai makami, kai ma wancan sai makami, a sai dai ƙara kashe ma zuciya. Ko ya fito ya ce wa'annan mutanen ai sojoji ma ba za su iya musu ba, dan a tsoratar da kai kar ka tashi kam nemi makami. Kuma yau wai shi zai fito yake cewa wai an taɓa musulunci. Musulunci ya ne kashe Bafulatani ɗan ta'adda shine musulunci. Yau ko Gadon Kai aka kashe, wallahi jihadi aka yi. Yau aka kashe Abubakar Gumi, wallahi jihadi ne. In aka kashe wannan, ya yake da suna, wannan Asadul Fitina, wallahi jihadi. Kai, duk wani malami na Fulani in aka kashe shi, ba wai ma dan iska ba, wallahi tallahi jihadi aka yi. Saboda mutane ne munafukai wanda Allah ya nuna mana su, kuma munafurcin nan ba za su daina shi ba, ba malanta suke ba. Yawwa, duk Bahaushe ya kamata ya tsaya ya yi tsim da kwakwalwar shi. Kar a mai da kai wawa, kar a mai da kai a wawantar da kai, a ɗauke ka baka san me kake ba. Dan yanzu an kashe 'yan ta'adda Fulani, yanzu shi ne ya zama addini. A lokacin da aka shekara 10 yanzu ko 10 ana kashe al'ummar ku, ana kashe al'ummar Hausa, wannan ba matsala ba ne, wannan ba wani abu. Sai dai a fito a ba ɗan ta'adda kariya. Za a iya fitowa a ba ɗan ta'adda kariya. Kuma saboda tsabar rashin kunya, akan mumbari malami zai fito yana muku wannan propagandar. A'a, yanzu kuma saboda an kashe wasu 'yan tsirarin 'yan ta'adda, shi ne yanzu kuma suke so su tunzura ku Hausawa, wai kuna da kabilu a ina ne, akwai Inyamurai a ina ne. To wannan da ake so a haɗa ku da su, wallahi tallahi gwara su, wallahi gwara su. Yani mafakar da muka samu, 'yan gudun hijira suka gudu, wasu suna can ƙasashen kabilun nan suna zaune, Allah ya tsare su. Shi ne suke so su tada fitina don a ce to su ma a kashe su daga can. Yani zaman mana rana zafi inuwa kuna.
Can Sokoto ba zaman lafiya, suna kashe mu, mun samu wanda muka gudo, kuma mun zo sun zugo mu, mun zo kuma ƙasar da suke, ƙasashen da muke suka rufa mana asiri, su kabilun waɗannan da muke zaune da su, in Inyamuri ne, in Bayarabe ne, in Bunufi ne, in ma wanne kabila ne, sun zo sun riƙe mu suna a ƙasashen su, saboda sun san abin da Fulani suke mana. Kuma yanzu su zo su ziga mu cikin sauƙi kuma mu ɗauka. Eh, ina kira da duk Bahaushe dan Allah ya buɗe kwakwalwar shi. Babu wani mutumin kirki a Bafulatani. Duk mutumin da kaji ya fito yana wani kurarin wai an taɓa Hausawa, an taɓa wannan, wallahi wallahi ƙarya suke, ba Bahaushe ba ne. Shekara 10 ana kashe Bahaushe, ba wani shege da ya fito yake magana irin haka. Sai yanzu saboda an kashe Bafulatani. To a bayyane take wannan. Duk mai hankali wannan ya san a bayyane take. In dai Allah ya sa kwakwalwarka tana aiki, wannan ba wani abu da ba ma an fito an ce ma wannan Fulani ne aka kashe ba. Wallahi ba sai an fito an gaya ma ba, saboda duk masu magana in ka kalle su sai ka kalli Fulani ne suke yi. Dan me za a kashe nasu? Kai kuma Bahaushe in an kashe ka ba mai magana. To ya kamata kun wajen siyasa, ɓangaren siyasa, wa'annan tsinannin 'yan siyasa in sun fito, kun gani dai, ashe suna nan a garin, ashe sun san me ake yi, ashe suna kallon me ake wa Hausawa. Da aka kashe nasu Fulani, kun ga sun fito ko? Amma da ake shekara sama da 10 ana kashe Hausawa, ba wanda ya magana. A yanzu an kashe 'yan ta'adda Fulani, shine ake so a raba su da farauta, a raba su da 'yan farauta. To 'yan farauta tun lokacin da za a fara wannan ta'addancin aka dakatar da 'yan farauta, aka ce su daina shiga jeji. Wallahi akwai mafaraucin da na gani, ina bibiye shi a YouTube, ana hira da shi, eh, ana ce mai na jalli. Wallahi yana cewa gwamnati ta hana su fita jeji. Kun ga kenan sun shirya daman wannan ta'addancin, saboda akwai 'yan Fulani an garke su garke su a cikin jeji. To kan mafarauta su fita jeji kuma su tsaya suna ba ta kashi da wayannan Fulanin, saboda yawancin su kun san mafarauta bindiga ba ta tashi a kansu. Eh, to shi ne wannan ƙarin bayanin da zan yi, kuma Allah ƙara wayar da duk wani Bahaushe duk inda yake. Yawwa, kuma in Allah da ƙarshen su ne ya zo. Su akwai abu kuma da nake so in ƙara da duk Bahaushe. Yana da kyau maganan nan da duk malamai sun yi ta, kamar su Bello Yabo, maganar da Hajiya take ƙara maganar duk Bahaushe ya nemi makami. Wannan tabbas ka nemi makami, saboda daga wa'annan yanzu an koro su daga Edo, an koro su masalan daga Lagos, an koro su daga Imo, an koro su daga ina ne ina fa za su zo ƙasar Hausa za su zo. Idan suka zo ƙasar Hausa, suka zo ƙasashen da Hausawa suke, idan ba ka da makami, wallahi wallahi kana ji kana gani za a zo da makami a ce ka fitar da kai da matar ka bar gidanka da ka sha wahala ka gina, a ce ka fita, Bafulatani zai shiga, saboda an taso su daga can. Eh, to amma ka riga ka shirya kanku, kun riga kuna da makamanku, in sun shigo unguwa kun fito, dole ku za su koma. Amma fa in ku mutum ya ƙi ya ji shawarar nan, ya ƙi ya nema, eh, wallahi tallahi kan lokaci ya ƙure, sai lokaci ya ƙure, lokacin da ka ga Bafulatani ya farma, sannan ka ce kai, wai an ce daman fa mu nema muka ki. Saboda yanzu mutanen da aka yi musu ta'addancin nan na Sokoto, na Katsina, na Zamfara, su ma fa ba su zata ba, ba su nufa ba, kawai ya gani suka yi ana afka musu, ba zato ba tsammani, sai gani suka yi Fulani suna afka musu. Wani Bafulatanin ma makocinka ne, eh, kuma sun kashe, sun ƙwace gidajensu, sun ƙwace komai nasu. To kai ma Bahaushen da kake cikin birni, eh, gwara ka nemi makami. Wallahi kafin wani Bafulatani ya gangarar da kai, in ya zo ma gida ko suka duro ma gida, ku ka gangarar da shi. Yawwa, shine abin da ya kamata duk Bahaushe ya tsaya yayi. To na gode da damar da aka bani, kuma za mu ci gaba da sauraro.